Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na 19. Tunani ya shiga yi yadda zai ɓullo lamarin tare da mamakin abin da ya kawo sta Sydney. Ya san dai in karatu ne ya ta ce ta gama shi tun shekara 4 baya da ta wuce. Rufe ido ya yi tare da shakar ƙamshin turarenta. Kamar har yanzu tana wajen. Tunda Muƙaddas ya lura kullum zai sai ta fita, hakan ya sa yake binta duk inda za ta je. Sai dai ta ga ya buɗe taksi ya shigo. Kuma ko da za ta shiga taksi 100 sai ya shiga. A haka Muƙaddas ya lura cewa business take yi, don har mamakin yadda aka yi ta san manyan boutique da industries yake yi. Yau ma tsaye yake a bakin hotel ɗin Arnold. Tana jiran taksi. Har ta hau ba ta ga Muƙaddas ba, bai biyo ta ba. Sai ta samu kanta da rashin jin daɗin haka, saboda tana enjoying duk wani magiya da shagobar da yake mata. Wani zubin ko bata da commitment, don kawai ya bi ta take hawa taxi. Tsaki dai sannan ta ce ma direba ya kai ta amusement park. Haka har sati ba ta ga Muƙaddas ba, wanda ba ƙaramin shiga damuwa ta yi ba. To ko dai ya koma Najeriya? Tambayar kanta ta yi, wanda a take gabanta ya faɗi. No, insha Allah bai tafi ba. A kwanakin nan da zai ba ta gan shi ba, ta shiga damuwa duk ta rame kamar ba ita ba. Sydney ɗin ma ta ishe ta kwata-kwata, don har ta sa a ranta ya koma gida ne. Yau ma zaune take a filin hotel ɗin. Ta kafa tagumi, tunaninsa kawai take yi. Don har murmushi take yi idan ta tuna drama ɗinsu. Hello baby, missing me? Firgigit ta dawo da hankalinta tare da saurin ɗago kanta ta kalle sa. Wato ita ma tana nan tana tunaninsa na addabarta. Shi har wani ƙiba ya ƙara yi. Haushin kanta ne ya kama ta. Zuciya ba ta da ƙashi. Zama ya yi tare da ƙura mata idanu ko ƙiftawa ba ya yi. Baby, ki yi haƙuri. Larurar aiki na ce ta tsaida ni. Ba ki ganni ba 2 days ko? I miss you so much. Yaushe za ki daina haka? Hmm? Yaushe za ki daina hana zuciyarki abin da take so? ‘Yan punishment ne, wallahi na yi nadama. Zai ki min uzuri, ina son ki, kuma na yi miki alkawari ba zan ƙara barin hannunki ba. Ina tare da ke. Ajiyar zuciya zai ta saki, don tabbas in ta bari damarta ta suɓuce, za ta yi nadama. Balle ya ba ta haƙuri. Ta gwada shi ta hanyoyi da dama, ganin shirin da ta yi ne, yau ba ta yi masa masa ba ne. Ya sa shi ci gaba da fallasa mata asirin zuciyarsa. Kun san namiji da iya tsari, nan da nan zai ta afka cikin tsarin nasa. A haka ta saki rai ta fara biya masa. Bai bar ta ta koma ɗaki ba, sai da ya tabbatar ya kulle ta da soyayyarsa tamo. Sosai suka shirya tun daga ranar, wato irin soyayyar ta ƙullu a zuciyarsu. Kamar kada su rabu da juna. Kullum suna tare duk wani guri na shaƙatawa ko na jin daɗi. Duk ba inda ba su je ba. Wannan kenan. Zina, wace irin magana ce kike yi haka? Ki rasa wanda kike kulawa sai mutumin da ya yaudare ki? A farko gaskiya ni kan ban amince ba, in dai har shawara ce kike nema a wajena. Ziwa take sauraron yayanta ta yi shiru. Hello, kina jina Zi? Zai ta ja numfashi tare da faɗin. Bro Hassan, na ji wallahi amma ya yi nadama. Dogon tsaki ya ja, kamar ya janyo Zina daga cikin wayar, ya mata ɗan banzan duka. Ina nema miki mutuncinki, kina wani kare shi? Shi kenan tunda baki da zuciya. Don har ya fi Zina jin zafin abin da muƙaddasin ya mata, saboda ba ƙaramin so yake maƙanwar tasa ba. Kit ya kashe wayarsa, yayin da zai tabi wayar da kallo, Tana jinjina ɗaukar zafin da Hassin ɗin ya yi. Kwanciya ta kuma gyarawa tare da ƙurawa silin ɗin ɗakin ido. Ta shiga tunani. My baby, yau fa sauran kwana 3 na koma Najeriya da mun gama course ɗin da aka turo mu. Zai ta kalli Muƙaddas cike da shauƙin so ta ce, Allah ya nuna mana jibin lafiya. Kallonta ya kuma yi ya ce, Baby, na ga kamar akwai abin da ke damunki a ranki. Please ki faɗa min ko menene, in dai bai fi ƙarfina ba, zan miki maganin shi insha Allah. Zai ta furtar da iskar da ke bakinta tare da kau da kai gefe ɗaya. Ya Muƙaddas, akwai matsala. A zabure ya gyara zama a kujerar da yake tare da faɗin, Oh no, wace irin matsala ce? Wannan sweetie, please, Allah ya sa dai ba su Ummi ba ne suka ki amincewa da aurenmu. Girgiza masa kai ta yi tare da faɗin, Yaya Hassan ne har yanzu yana jin zafin abin da ka mana. Kuma yanda nake son yayana zan iya haƙura da kai don na faranta masa rai, Muƙaddas. Cike da fargaba Muƙaddas ya dafa goshinsa. Sai yanzu ya tuna da aminin nasa, Hassin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What's wrong with me haka? Me yake damuna? Zee, ki haƙuri. Just give me your support. Insha Allah da na isa Najeriya zan sasanta da shi. Na san ban kyauta ba, fushi yake yi da ni. But anya zai yanzu sai ki iya rabuwa da ni? Son na da kike faɗi kina yi ya kai so kuwa? Kau da kanta gefe ta yi, don ita kanta ta san ba za ta iya rabuwa da Muƙaddas ɗinta ba. For the second time ba. A hankali ta yi magana. Muƙaddas, it's time to go. Dare ya fa ƙara yake ƙara yi. Ma yi magana in dai ka sasanta da friend ɗinka. Na san Ummi da Abba ba matsala ba ne ba. Don har yanzu Abba na son ka. Mikewa ta yi ba tare da ta ƙara wayarsa ba ta shige cikin hotel ɗin. Furzar da iska Muƙaddas ya yi mai zafi kamar ya tashi ya tare taxi. Duk a ruɗe yake don gaskiya he can't resist losing his damsel for the second time. Zai yi duk yadda zai yi ya shawo kan Hassin don ya san zai da Hassin sarai yadda suke ƙaunar juna za ta iya jure haƙurin rashinsa saboda bro ɗinta. Muƙaddas yana zaune ya ji wani abu ya tsirga masa tun daga kan shi har yasin kafarsa. Inna lillahi ya faɗi tare da dafa ƙirjinsa. Kamar wanda ya tashi a mafarki, ya ji yana kiran Ummi da Abu. Hasbunallahu, ni me ke damuna haka? Cike da tashin hankali ya janyo wayarsa tare da dial number ɗin Ummi. Sai da ya mata 20 miss call bata amsa ba. Ya juya ya kira Abu. Shi ma the same ya ƙi ɗauka. Amma ya yi saurin dialing number ta don ya san ita kam ba za ta yi fushi da shi ba. Ita ma har ta miss call ba respond. Haka yi ta kira numbers ɗin 'yan gidansu aka rasa mai ɗauka. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi, cike da damuwa ya fara haɗa kayansa. Don kam yana sauka yau airport zai ƙara booking jirgi. Keti ya san tabbas ya ma iyayensa laifi ba kaɗan ba. Ko zuwa sallamar da ya yi niyyar yi wa Zee bai yi ba, ya wuce airport. Sai kiranta ya yi ya mata bayani. Fatan alheri ta masa duk da bata ji daɗin rashin haɗuwar tasu ba. Har jirgin ya cika, yayin da yake ganin rashin saurin jirgin nasu, sai tsaki yake ja akai-akai. Awa 6 suka yi a jirgi sannan suka isa airport ɗin Murtala. Muƙaddas hankali a tashe don babu abin da ya tsana irin fushin iyayensa. Booking ɗin jirgi ya na Keti, wanda aka ce masa sai ƙarfe 6 ne ma za su tafi. Haka yi jiran awa 7 ko yunwa baya ji saboda tsabar tashin hankali.
Awa ɗaya ne kawai ya kai su Keti. Yana sauka ya tari taksi ya kai shi gidansu. A lokacin ana kiran sallar isha'i. A bakin gate ɗin gidansu ya tsaya ya biya ɗan taksi ɗin kuɗinsa. Sannan ya shiga gidan. Lokacin Abu na shirin tafiya masallaci. Kallonsa kawai ya yi ya ɗauke kansa kamar bai gan shi ba. Jikin Muƙaddas ya ƙara yin sanyi ƙalau. Lallai abinsa ya yi fushi da shi sosai. Ɗakin Ummi ya fara zuwa, wanda tun da ya yi sallama bata amsa ba. Asali ma bata kuma kallon inda yake ba. Gwiwa a sake ya ajiye jakar da ke hannunsa, tare da gurfanawa a ƙasa bisa gwiwoyinsa. Ummi, don Allah ki yafe min. Ummi, ki tausaya min. Ummi tausayin ɗanta ya kama ta don ta san ba laifinsa ba ne. Nan da nan ta yafe masa. Haka ma Abu bayan ya dawo ya yi kiran Muƙaddas ɗin. Ya yi masa faɗa, ƙarshe ya ƙara da nasiha tare da nuna masa illar wafintar da iyaye sosai. Sosai jikinsa ya yi sanyi. Ya daɗa ba mu Abba haƙuri. Ƙarshe suka ci gaba da hirarsu. A nan Muƙaddas ke sanarwa da Abu maganar Zi. Jinjina kai Abu ya ce, "To, alhamdulillah, na ji daɗin jin maganar nan, don lokaci ne ɗaya ya kamata ka yi aure, saboda sam ba kai sa'ar mace ba. Ina fatan wannan ɗin ta zame maka alheri. Tashi ka tafi ka kwanta, tunda gobe za ka kama hanya, zan yi magana da iyayenka mata tukunna." Muƙaddas ya godiya sannan ya miƙe don shirin barci. Sosai su Ummi suka yi murna, dama can sun fi masa ra'ayin Zi. Dan dai yaƙi ne. Bayan Muƙaddas ya koma Abuja da sati 2, Abu ya wakilta 'yan uwansa zuwa Legas don neman auren Zi, wanda Janar ba tare da ɓata lokaci ba ya amince don sanin wane ne Muƙaddas ɗin da kuma burin ganin cewa ‘yarsu ta dawo gida. An tsaida biki wata 6 kacal. Inda sai da komai ya kammala, Janar ke sanar da Ummi, wacce sosai ranta ya ɓaci. Amma ya ta iya tun da ya riga ya bada. Biki na saura wata 2, zai ta tattaro ta dawo gida, Najeriya. Duk da bata fasa harkokinta ba, sosai kuɗi ke shigo mata, ba ta da matsala in dai ta wannan fannin ne. Bikin Muƙaddas da Zina ya rage saura kwana 5, duk wainar da ake toyawa Mardiya ba ta da labari. Lokacin da suna jabi biyu ne, kasancewar komai a gyare yake, ya sa Muƙaddas bai yi wani shiri ba, don kwata-kwata Ummi hana shi faɗa wa Mardiya ta yi, don gani take za ta iya ruguza auren. Ɓangaren amarya kuwa komai yana tafiya daidai, don masu gyaran jiki Ummi ta ɗauko daga Sudan. Duk da Ummin ba son auren take yi ba, don sam Ummi na mazi tsoron kishiya. Har yanzu bata daina jin zafin ƙin auren Zi ɗin da ya yi da farko ba. Muƙaddas ne ya shigo falo ɗin Mardiya da sallamarsa, wacce kamar an mata dole ta amsa. Guri ya samu ya zauna tare da tattaro dauriyar ya fara magana. Baby, ki yi haƙuri ki yafe ni abin da na miki. Aure zan yi. Ki faɗa mini duk abin da kike so, zan baki in dai bai fi ƙarfina ba. Ban yi auren nan don ba na son ki ba, Habibti. Mardiya wacce ta yi mutuwar zaune saboda tsabar mamaki ta kasa motsa ko da yatsanta. Wani mugun kallo ta watsa masa. Yayin da kamar an bata umarnin ta tashi, da sauri ta ɗauko wani ɗan flower vase da ke kan console ɗinta ta jefa wa Muƙaddas. Gocewa ya yi da sauri tare da tashi tsaye, ya kankame ta. Ka sake ni Muƙaddas, ka sake ni, na ce ka sake ni. Wallahi uban kuturu ya yi kaɗan, ballantana na makaho, ni na fi ƙarfin zama da kishiya. Ci gaba da faɗin maganar da duk ta fito daga bakinta take yi. Tana yaɓa masa zaki kuwa ba irin wanda bai yi ba a rayuwarsa. Duk ta gama yayyaga masa fata da tsinin kumbarta, kamar ta mage. Sosai ran shi ya ɓaci, can ƙasan zuciyarsa wani irin zafi yake ji game da zagin nasa da take yi. Amma sai ya samu kansa da rashin iya taɓuka komai. Ganin za ta iya masa lahani.
Saboda yagar da take kai masa. Ya sa ya sake ta ba shiri tare da ficewa daga gidan baki ɗaya. Sintiri ta fara yi a falo tare da rashin sanin makamar da za ta kama. Lallai ta yi sake kuma ta saki jikinta da har za a auro mata kishiya. Na san wanda babu wanda za su mun wannan tugu sai uwar guzuma. Sunan da take kiran Mama Muƙaddas ɗin kenan. Da sauri ta ɗauki wayarta tare da dialing number ɗin Sholi, wanda ringin ɗaya Sholi ta ɗauka. Mardiya ta fara zayyano mata labarin abin da ke wakana. Sholi da ta lailayo ashar ta ce, "Kan bura uban nan, mana ina haka ta faru, ai wallahi komai dare dole mu tafi Suleja wajen Karkozu. Ya san ma yanda zai yi da mu, wallahi ya san ma yanda zai yi da mu. Ki kawo Suhail yanzun nan wajena, kin ji ko?" Mardiya ta amsa da to an gama. Tare da kashe wayar cikin minti kaɗan, ta yi shirinta ta wuce school. Ta ɗauko Suhail ko lokacin tashinsa bai yi ba, amma haka nan ta rakito sa suka taho. Shi kuwa Muƙaddas dama yau zai wuce Katsina saboda shirye-shiryen biki. Ko da ya dawo bai tada Mardiya ba, sanin halinta ya sa ko damuwa bai yi ba, ya haɗa kayansa tsaf, sannan ya fita don jirgin ƙarfe 4 za su bi. Cikin minti 45 ya isa Katsina. Ƙaninsa Hisham ya kira ya taho ya ɗauke sa. Ko da ya je gida ya cika da ‘yan uwa da abokan arziki. Sai hidindimu suke yi, hakan ba ƙaramin faranta ransa ya yi ba. Jin kansa yake yi kamar wannan ɗin shine aurensa na farko. Ko ina ya yi washe baki yake yi, kawai yake, kamar gonar auduga. Wannan kenan. Mardiya ce da Sholi gaban Karkozu, wanda ya ɗago yana ƙyalƙyata dariya kamar mahaukaci, sabon kamu. Hakan da ya yi ba ƙaramin bakanta ma Mardiya rai ya yi ba. Ita yanzu ba ta ga abin dariya a nan ba. Ana cikin tashin hankali ya tasa su a gaba yana dariya. Tsaki ta yi a ranta tare da faɗin, "Haba Karkozu, yanzu me na dariya a nan? Ni fa zuwa kawai na yi, ka taimaka ka kawo min mafita." Kallon ta yi tare da sake ɓarkewa da wata dariyar da ta fita ɗazu. Mardiya manyan duniya. Dariya ɗaya nake yi, ta hango tsabagen kishi a idanunki. Kada ki manta, na faɗa miki komai daren daɗewa, Muƙaddas ya yi aure da Zinatu. Ko ba mu yi haka ba? Gaban Mardiya ya sake faɗuwa, kamar an sako mata da aradu. Ita saboda tashin hankali bata ma san wa Muƙaddas ɗin zai aura ba, sai yanzu. Sharce zufar da take yi, ta sasubo mata ta yi daga goshi, ta yi ta ce, "To yanzu ya za a yi Karkozu? Ko nawa ne zan biya? Kai ko ka kashe ta ne ma, wallahi zan yarda. Aya amma ba zan iya zama da wata da sunan kishiya ba." Karkozu ya kalle ta da kyau ya ce, "Mardidi, kenan ba zai yiwu a kashe ta ba. Haƙuri zaki na ɗan wani lokaci kaɗan da aikinmu zai fara tasiri a kanta. Zan miki haɗin dako wanda ko da ta zo sai yanda kika yi da ita. Zan ɗaure bakin kowa, duk halin da ta shiga ba za ta iya faɗa wa kowa ba. Daga nan zuwa lokacin da za a samu wata mafitar. Ina fatan kin gane. Sosai Mardiya ta ji daɗin maganar Karkozu. Saboda tuna idan zai ta zo irin azabar da za ta gana mata kamun ta aika ta lahira. Kowa ya huta. Miko mata wata kwalba ya yi wanda aka yanka wata tsohuwar jaba. Aka tura da ƙarfin tsiya. Kai ka yi mamakin yadda har aka yi jabar nan ta shige cikin kwalbar nan, ya ce, "Amshi wannan, ki je ki sa a haƙa rami a daidai bakin ƙofar ɗakinta, a yi ajiyar wannan.
Kuma ya sake miƙo mata. Ki tabbatar ranar da aka kawo ta, ta cika min washe gari. To masu sauraro, mu haɗu da ku a kashi na 20. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewar mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.